Cutar jiki mutum yana ganewa ya mata magani. Ta ai ba zai gane ta zucin ba. Saboda suna da bambanci, cutar zuci da cutar jiki. Ita cutar jiki farko mai ita yana ganewa domin yana jin jikinsa ya canja. Na biyu, yana yadda ya yi magani. Ya yadda zai mata magani. Sannan na uku, yana son likitan da yake masa magani har hasafi yake yi. Sannan na huɗu, idan aka mutu da ita, daga ran da aka mutu ta warke. Ita ce cutar jiki. Amma ita ta zuci mai ita baya sanin ya kamu. Wanda ya gano ya kamu shine likitansa, to ba wanda yake ƙi kuma irinsa. Duk matakin da zai ɗauka yi maganinsa zai ɗauka, sai dai Allah ya kiyaye shi. Sannan sai ya mutu yana kan shimfiɗarsa sannan zai gane ya kamu. To ko ba ta da magani sai ta haɗa da wuta. Shi yasa kaga annabawa suke shan wahala da malamai na gaskiya. Duk wani mutumin banza baya son mutumin kirki mai cayi kirki. In ya ce ai kirkin gyatta kayanka ne, ba zai zama sauke mara, amma shi sai ɗauka sauke mu raba ne. To haka cutar zuci take, ita ce illata. Wanda ya same ta yake da maganinta dole ya ci haƙuri da mai ita. Yi masa wannan wauta ta ga ran da Allah ya sa maganin ya taɓa shi, to kowa wanda zai so irinsa. Wanda ke son ya ga karatu ya je Uhudu, ga filin, ya ga yadda aka taho da mutum huɗu ba don su yaƙi kowa ba, annabi sai su kawar daga duniya. Sannan mutan makan sama da su 1000 a kansa suka taho, kuma shi kaɗai zai tsirar da duniya gaba ɗaya. Amma ya haƙura. Aka dinga, sahabban suka dinga kwanta dama, shi kansa aka cire masa ruba'i ya sa da sa jini ya ɗaukansa, amma ya haƙura saboda ba su gane ba. Amma da suka gane, ya aka yi da Khalid ibn al-Walid, ya aka yi da Amr ibn al-As, ya aka yi da Hind bint Utba, duk ya suka zama. Da Abu Sufyan, duk sai suka dawo kuma shi suke bi. Kowa yana sadaukar da ransa saboda shi. Ya ce wa kama ƙi in najahu min sharakin rada fasara waliyan ba da an kana fil ida. Yadda masoyi bayan yana cikin mukiya magauta. To ita zuciya haka take. Mai ita baya gane ko ba wanda yake ƙi irin wanda zai raba shi da ita. Shi ko wanda zai raba shi sai ya haƙuri. Eh. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.